Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, insha Allah halkoki ne za su ringa zuwa muku kai da kai lokaci bayan lokaci. Muna halka ta ɗaya dangane da zaƙulo irin kafirci da yake cikin littattafan 'yan ɗarikar Tijjaniya. Wannan yanzu na yau abin da za mu gabatar shine abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani, wanda yake da Kitabun Rima a can ƙarshe. In ka duba cikin juz'i na 2 shafi na 183, ga abin da Shehu Tijjani ya kawo wanda kafirci ne tsantsa a tafiyar musulunci. Yana cewa cikin wannan shafi: wa ma'ana qauli shekhi fi salatihi Allahumma alhiqni bi nasabihi. Yace ma'anar faɗin shehu cikin salatinsa cewa Allahumma alhiqni bi nasabihi, ya ce ma'anahu, ma'anarsa, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewarsa halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shuzuzin, cikin dukkanin mulkin Allah ba tare da keɓance wani waje ba, ya zamanto halifan Allah cikin ko'ina. Ba nan ya tsaya ba, muttasifan, ya zamanto mai siffantuwa bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi, da dukkanin sunayen Allah da kuma siffofin Allah. Wato shehu yana roƙa cewa Allah ya sa shi ya zamanto mai siffantuwa da dukkanin sunayen Allah da siffofin Allah, hatta ka annahu wa ainuhu, kai ka ce ma shine ainihin Allah ɗin. Kaga wannan kafirci ne, babu wanda zai siffanta da siffar Allah. Shi yasa malima suka kakkasa tauhidi dan a tantance wa al'umma kada su waɗa cikin shirka. Da Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, laisa kamislihi shay'un fi dhatihi, laisa kamislihi shay'un fi sifatihi, laisa kamislihi shay'un fi asma'ihi. Wallahi ba mai siffantuwa da siffar Allah. Shi yasa wannan kafirci ne ya kasance muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu, kai ka ce ma shine Allah din. Shi yasa malama suka ce akwai tauhidul asma'i was sifat, shine ka kadaita Allah dangane da siffofinsa, babu wata sifa da take kama da siffar Allah, babu. Sa'annan babu wani suna da yake irin sunan Allah, babu. Hal ta'lamu lahu samiyya, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi yasa wannan shine halka na farko. Wai shehu yana roƙon Allah ya kasance mai siffantuwa da dukkanin siffar Allah da sunan Allah.